To Trump dai ya gaya wa shugaban ƙasar mamaya, wato Benjamin Netanyahu, tsohuwar gawa wanda ake samfara ta samfuri zuwa samfuri, idan an kashe wannan a sa wannan fata, a sa mai riga da sunan shugaban ƙasar Netanyahu, don mu har yanzu ba mu yadda cewa ba a kashe shi ba. Ya fito ya ja masa kunne sosai, kuma ya masa gargaɗi sosai, ya gaya masa maganganun da ina ganin babu wanda ya taɓa gaya masa irin wannan maganganun sai yanzu. Daidai lokacin da Benjamin Netanyahu yake so ya tura Trump cikin wata masifar da ba za ta iya cire kansa ba, inda yake ziga shi, nan take Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar America wato Trump, ya fito ya yi masa fata-fata, ya yi masa abin da bai taɓa tunanin cewa zai gaya masa ba a daidai lokacin da suke makalama, wato kiran waya na waya kenan. Daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya kira Trump yana fusace, yana masa faɗa akan cewa wannan harin da suka ce za su kai Beirut, wato Lebanon kenan, me yasa ya dakatar da su? Me ya dalilin dakatar da su? Me yasa ya yi musu haka? Su ba su yarda da yarjejeniya ba, su ba su yarda da tsagaita wuta ba, su ba su yarda da cewa wai za a yi sulhu tsakanin Iran ba. Kawai ya kai hari, su ma su kai hari, su samu su gama da Iran, kuma su gama da dakarun musulunci na Lebanon, a wuce wajen. Nan da nan Trump ya ce mai, "Baka da hankali. Idan giyar wake kake ci," ya ce, "ni ba giyar wake nake sha ba." Ya ce, "Idan kai juninka mi kwab ɗaya, to idan ba mi kwab ɗaya ba, su za su yi mana kwab ɗaya." Ya ce masa, "Kai Benjamin Netanyahu," ya ce, "ina jaddada maka kuma ina raga maka ne, ina maka kawaici, amma baka gani." Ya ce, "Wallahi ba dan ni ba, da tuni ka daɗe a gidan yari." Ya ce, "Ba dan ni ba, da tuni ka daɗe a gidan yari ko ma an kashe ka." Ya ce, "Duk da ƙoƙari da nake, ina kare lafiyarka, ina kare mulkinka, kuma ina kare ƙasarka, amma baka gani." Ya ce, "So kake ka samu cikin masifa, mu mu mutu, kai ka mutu kake so? Duk da irin bakin jinin da muka ɗauka a kanmu, duk da irin kasada da muka ɗauka a kanmu a kanku, duk da irin bakin jinin da muka ɗauka a kanmu a kanku, duk da irin zagi da tsana da ake yi mana a duniya saboda ku, duk mun jori, duk mun jure, muna biye muradunku. Ba irin cin mutunci, ba irin tsana da ba a yi mana ba saboda ku. Duk da ku an riga an tsane ku, an tsane ku a duniya, duniya ta tsane ku, kowa yana barranta kansa da ku, amma mu muna nan muna tare da ku, kuma muna ba ku kariya, muna ba ku taimako. Amma duk da haka ni kake duba kake cewa kai baka gama abin da kai min ba, baka gama abin da na yi maka ba." Ya ce masa, "To ka shiga hankalinka, zan janye daga duk wani taimako da nake baka, kuma zan barka da kai da dakarun musuluncin, kuma zan janye duk wani abin da kake tunani." Yace, "Wallahi ba dan ni ba, Netanyahu, da yanzu an riga an kashe ka." Yace, "Ba dan ni ba, da yanzu ƙasar da nake karewa da yanzu babu ita." Yace, "Babu irin bakin jinin da ban ɗauka saboda ku ba, babu irin wulakancin da bana gani saboda ku." Yace, "Bacci mai kyau bana samu saboda ku. Yau duk yaƙin da nake yi da bakin jinin da muke ɗauka ce saboda ku ne, saboda mu kare lafiyar ku, mu kare ƙasar ku. Amma fito ma magana, ka fito kana mun tsawa." Yace, "Ka shiga hankalinka." Abinda Netanyahu ya gaya wa abinda Trump ya gaya Netanyahu kenan a daidai lokacin da Netanyahu ya tabbatar da cewa idan suka a daidai lokacin da Trump ya tabbatar da cewa idan ya rabu da shi zai sa shi masifar da ba zai iya cire kansa ba. Yace masa, "Ka bi da hankali idan kana so ka tsira da mulkinka, kuma kana so ka tsira da ƙasarka. Idan ka ce za ka yi gaggawa, za ka rasa ranka, ka rasa mulkinka, kuma ka rasa ƙasarka. Komai a hankali muke bin sa. Saboda haka dakatar da wannan kautan da zaka yi, kuma dole ne mu zauna da Iran. Idan muka ce za mu yi fito na fito," ya ce, "Iran ta yi ginuwar da wallahi sai dai mu kalle ta. Ka bar gani a wannan yaƙin da muka yi na kwana 6 da ƙasashen Larabawa, wanda muka goya maka baya kuka samu nasara, wanda daga shi ne kuka samu gabar yanda Larabawa suke tsoron ku kuma suke muku biyayya. Suka ce yanzu duniyar yanzu ba duniyar ba wannan duniyar bace. Da za mu yi nasara a yaƙin da muka yi a baya, a wannan yaƙin za mu yi nasara, amma ba mu yi nasara ba sai faɗuwa da muka yi. Kuma so kake ka ƙara sa mu cikin wata masifar, daidai lokacin da duniya ta tsane ku, daidai lokacin da kowa yana barranta da ku, amma muna nan tsaye da ku, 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 muna kare muku lafiyar ku, muna kare muku ƙasar ku, amma mu kuke zagi. Duk da irin bakin jinin da muke tare da shi, duk da irin tattalin arzikin da yake muke fama da shi, wanda ni ma a yanzu ina cikin barazana a ƙasata." Wallahi nan da ne ya kura rasa, sannan kuma ya kashe wayarsa. Har yanzu dai ba wani kyakkyawan fahimta. Na tabbatar da cewa kaf celebrity ko kuma TikToker ko kuma wani mai faɗa a jihar arewacin Najeriya, ko malami ko kuma gwamna ko kuma sarki, wallahi babu wanda Christopher Musa zai yi tattaki ya je har ofis ɗin shi ya bashi haƙuri. Wallahi babu shi a arewacin Najeriya, sai dai kai da kanka ka je ka kai kanka. Bayan ka kai kan naka ma, wallahi al'azim sai an baka lokaci ko kuma ka nemi izini. Jama'a, wannan Christopher Musa ne ya kai wa Very Dark Man ziyara. Very Dark Man ziyara saboda wasu maganganu da Very Dark Man yayi, saboda mutanen da aka sace a Kogi, saboda ɗalibai da aka sace a Kogi, wanda ya ce ya ba gwamnatin Najeriya kwana 2, idan bata fito da su ba, shi zai ɗauki kuɗin.
Da 'yan bindiga suka nema ya bada, idan ya bada, duk abin da ya faru da gwamnatin Najeriya ita ta jawo. Na rantse da girman Allah, da a ce wani ɗan kudu, ɗan arewacin Najeriya ne ya faɗi wannan magana, sai an zo har gida an kama sa. Duk da fa irin laifin da ya fito da voice ɗin Tinubu, kuma ya fito ya tabbatar da cewa Tinubu ne, wanda aka dinga fitowa ana cewa za a kama shi, za a kama shi, ba a kama shi ba. Amma yanzu gashi nan Christopher Musa da kansa ne kai ofisin shi ya bashi haƙuri, kuma ya masa alƙawarin cewa za a fito da su. A yanzu maganar da nake muku, an haɗa sojoji sama da 1000, an tura su jejin Kogi, sai an fito da su, kuma an zo an bashi haƙuri. A daidai lokacin daga tun 2024 zuwa 2026 ɗin nan, ɗalibai da aka iba a arewacin Najeriya kaɗai mutum 2,416 a cikin makarantu 16. Gashi nan na sa muku. A cikin wa'annan ɗaliban makarantu 16 ɗin, a jihohin kudu, jihohi biyu ne kawai, daga Oyo sai Ekiti, daga Oyo sai Ekiti. Amma mu ne iban mu ake, ba magana ba komai, ka fito kai ihun a banza, an ɗauki ranmu a tinkiya ma, tumakai ma sun fi mu daraja. A daidai lokacin da idan ka fito kai magana sai a kama ka ko a kashe ka ko kuma a batar da kai. A daidai lokacin da muna da irin su Very Dark Man sama da 100, wanda mu ya kamata mu yi ihu akan ƴaƴanmu da ƙannanmu da rayukanmu da ake kashewa a yankin arewa, ba za mu yi wannan ba. Sai dai mu fito akan siyasa, akan komai. Asali ma mu ne muke tallata gwamnatin. Yanzu dalilin wannan abin da ya faru a Oyo, na rantse da Allah zai sa Tinubu ya kasa cin arewaci, ya kasa cin kudancin Najeriya. Amma mu wai mu ne muke fitowa duk abin da ake mana. Ɗalibai sama da 2,400 aka sata, aka kashe, aka yi musu faɗe, aka yi musu komai, amma duk bai isa mu tashi mu haɗa kai mu canja gwamnati ba, ko kuma mu dakatar da abin da ake yi ba. A'a, ba mu isa ba. Asali mu ne muke fitowa muke tallatawa, kuma muna idan masifa ta same mu sai mu ce Allah ne. Na rantse da Allah mun raina wa Allah wayo. Na rantse da girman Allah, kai baka isa ka je gaban Allah ka ce abin da yake faruwa a arewacin Najeriya wai Allah ne ya kama shi ba. Wallahi sai Allah ya maka hukunci. Kai da kanka ka kawo kanka, saboda kana da hanyoyin da zaka kare. Ga hanyoyi nan, gashi nan, mutum 24 ne ko da biyar ne aka iba a kudancin Najeriya, inda Very Dark Man ya fito yi magana. Yanzu haƙuri ne. Ƙasar Najeriya ce da kanta ta je ta same shi a ofisinsa. Dan gwagwarmaya ne, ba komi bane, banza ne iri na, in ban da ihu bai da wani abu, amma an zo ana bashi haƙuri. Amma ga mu nan, saboda tsabar son zuciya, ga malaman, ga sarakunan, ga komai, mu ake kashewa, mu ake sacewa, mu ake bannatarwa, amma ba mu da wannan daraja. Allah ya sa mu da. Wato jama'a, ba dariya na zo yi ba, na zo ne mu tattauna akan wani hangen nisa da kuma sanin ya kamata, abinda Ibrahim Traore ya nuna a wani tsawon lokaci na baya, wanda wasu sun zage sa, wasu kuma sun fito sun tabbatar da cewa abin da ya daidai ne. Idan ba ku manta ba, kusan shekara 2 da suka wuce, a cikin ƙasashen Larabawa akwai ƙasar da ta ce za ta gina masa masallaci ƙwaya 200, manya-manyan masallatai na Juma'a ƙwaya 200 a cikin wannan ƙasar. Sai ya ce baya buƙata, yana buƙata a bashi kuɗin, akwai abin da zai yi, suna da masallatai sun ishe su. To na rantse da girman Allah, da a ce a wannan lokacin an gina wannan masallacin 200, aka ɗauki manya-manyan malamai irin malamin da ya kama yanzu, ba fa wasu malamai za a je a ɗauka ba, irin wannan malamin da abin ya ci shi, ya ci shi, ya fito gadan-gadan. Na rantse da Allah, da wannan masallatan ƙwaya 200 suna nan, na rantse da girman Allah, a yanzu tsakanin ƙwaya 200 da ƙwaya 2000 ne aka ce za a gina. Ƙwaya 200 da ƙwaya 2000 ne. Da a ce wannan masallatan suna nan, na rantse da girman Allah, da yanzu Burkina Faso bata fita a waccan masifa ba, ta shiga sabuwar masifa. Saboda irin wa'annan malaman za a ɗauka. Su kuma malamai ne wanda su burinsu kuma ba saboda an ba yanda za a yi a yaƙe sa ne. Kun san su mutanen nan suna amfani da tunani ne kuma da lokaci. Idan suka ga a wannan lokacin da ka taso ba za ka yaƙu ba, to sai a zo maka da wata siyasa, a ƙirƙirar maka wata masifa wadda a hankali a hankali za ta ci gidanka. Shi kuma a rayuwa, duk ƙasar da kaga an ci ƙarfinta, an samu nasara a kanta, to an samu ne daga 'yan ƙasa. Duk ƙasar da zaka ji an ce an ƙwace shugabancin ƙasarta ko kuma an samu nasara akan mulkin ƙasarsa ko mulkin sojojinsu, wallahi al'azim an samu matsala ne daga 'yan ƙasa. Daga zaran an shiga wannan 'yan ƙasan an gurɓata musu tunaninsu, to daga zaran kuma nan Turawa su samu damar shigowa, su zo su kawo muku ta'addanci, jihadi, waye, wane kafiri ne, wane a ƙasar, a rasa gane kan ƙasar gabaki ɗaya, kamar yadda muka rasa gane kan arewa yanzu. Yanzu arewa idan ka zo ka kirkiro ta, tunda aka fara wa'annan raddan-raddan da wa'annan kafirce kafircen da an ma rasa ma ba ma makama a arewa, to wala da yanzu haka ƙasar Burkina Faso za ta koma.
Daga wannan lokacin da aka ba da dama a ƙirƙiri masallatai 2000 ɗin nan, za a ɗauki malaman, za a ba su koyarwa, za a ɗauke su, za a ɗauki ɗalibai su a zo a baja su, su zo su yi ta radde-radde nan, 'yan ta'addan suna kashewa, ana tada garuruwa nan kuma sun kasa su haɗa kansu a samu kan 'yan ƙasa nan kai ta ko ta ina ta ka rasa shugaban ƙasa ya rasa ma inda zai sa. Ƙarshe ma abin ya zo ya fi ƙarfinsa. Saboda mi? Saboda waje ba lafiya, ciki babu lafiya. Ƙarshe abin ya zo ya fi ƙarfinsa, a ƙwace gwamnatin, a rasa ma yanda za a yi, a zo a dinga yin abin da aka ga dama, kamar irin abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Amma da yake yana da kai, ya zauna da Rasha, ya zauna da China, ya zauna da Jamhuriyar Musulunci, da suka sa masa a kai sai ya ƙi yadda. Da ya ƙi yadda, ba a ba su kuɗin ba, aka ƙina masallatan. Yanzu gashi nan, gashi nan, guda ɗaya ne aka samu da ya fito kawai, da ya kama ya kurkume shi, sai ya ce dama muna da sauran 'yan da za mu je mu tura shi. Da yanzu wannan guda ɗayan da ya fito, akwai iri irinsa sama da 2000. Ya kuke gani? Ya kuke gani yanda wa'annan masu ƙarya sunan suka taso, a saki malamin mu, mu sai an tsaye da addinin Musulunci, kaza kafiri ne, kaza kafiri ne, a samu iri irinsa sama 2000, sama da 2000 ko kuma 200? Ya kuke gani? Na rantsa da girman Allah sai ƙasar ta fita a control ɗinta, sai ta fita a control ɗinta. Amma da yake yana da kai, yana da jiji da kai, kuma daman ya sa masa ido, kaga yana tasowa ya karkabe shi. Da yanzu ana nan an gina masallaci nan an ba wannan, an gina masallaci nan an ba wannan, an gina masallaci wannan an ba wannan malamin, kowa yana nan yana ja, kowa yana nan yana ja. Da yanzu shikenan an tada a ƙasar masifa. To shi yasa wani lokaci zama da masu hankali ma da masu kuma hangen nisa yana da amfani. Yau ga hangen nisan Ibrahim Traore ya yi masa rana. Gashi nan bai gama da 'yan ta'addan jeji ba, ana so a kirkira masa na cikin gida. Gashi ya gama da na cikin gidan, yanzu abin kowa yana son barka. Yanzu abin kowa yana son barka. Yanzu a wannan lokacin da ya biyo wa annan ƙasashen da suka zo suka ce za su gina masa masallatai da sunan Musulunci, na rantse da Allah da su za su gurɓata masa ƙasarsa. Da yanzu su za su gurɓata masa ƙasarsa. Da yanzu yana nena cewa ai ƙasa kaza ce, musulmai ne su, kaza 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 kaza. Bai san wata gaba da wani hannu ne da za a yi dugu-dugu da ƙasarsa ba. Amma da yake yana da kai, yanzu gashi na yayi maganin abu. To Allah ya sa mu dace.
An kwashi yara ƙwaya 42, an kwashi yara ƙwaya 42, yara 42 aka iba a Askira Uba Local Government a cikin nan jihar Borno. Amma ji kake celebrity mu sun yi shiru, sai maganar ake Oyo, Oyo, Oyo. Yaran da aka iba na Oyo su kaɗai ne ake magana. Celebrities namu na arewa ba su damu da matsalan arewa ba.
Allah sarki Maiduguri gidana. To ai ba ku sani ba, Ali Tallafi da Sharifin Borno, wallahi la'azin tumaki, tinkiya, tumaki, na rantse da girman Allah sun fi 'yan Maiduguri daraja. Tumaki sun fi 'yan Maiduguri daraja. Wallahi idan za a saci ɗalibai a shigo a kashe gari, idan za a sake, idan bayan ɗaliban nan akai sama da mutum 500, ba ƙwaya 44 ba, na rantse da Allah shiru zaka ji. Ko magana ba za ka ji ana yi a midiya ba. Ko maganar ba za ka ji ana yi a midiya ba. Saboda mi? Wallahi tumaki sun fi mu daraja, sun fi 'yan Maiduguri daraja. Abin da muke gaya muku kenan. Yanzu gashi nan a Oyo kaɗai aka ɗauki ƙwaya 20, ina ga tsakanin 25 zuwa 26 ne. Yanzu gabaki ɗaya sun tsayar da komai. Gabaki ɗaya sun tsayar da komai. Gabaki ɗaya sun tsayar da komai, kuma an sa sojoji sama da 1000 su je su nemo su. Amma gashi nan a Maiduguri, bayan kisan da ake da kashewar da ake, babu komai, shiru kake ji. Idan ka ga gwamna ko wani ɗan siyasa ya fito ya magana akan yadda zai ci zaɓe a APC ne, ko kuma yadda zai ya fito takara ne, in dai a Maiduguri ne, kuma haka za a yi ta yi. An yi ba ɗaya ba, an yi ba biyu ba, an yi ba uku ba, an yi ba huɗu ba, an yi ba biyar ba, an yi sau turin masaki. Gwara ma a sace a irin su Zamfara, su Kano da sauran garuruwa, za ka ga an fito an yi magana. Maiduguri kan har ma ya zama jiki, sai dai kawai mutum ya gani ya ɗaga kai ya wuce. Saboda mi? An yi ɗaya ba a ɗau mataki ba, an yi 20 ba a ɗau mataki ba, an yi 100 ba a ɗau mataki ba, an yi 200 ba a ɗauki mataki ba. To me kuke so a yi muku? Wanda zai fito ya ce a fito a yi ihu, ko kuma a fito a yi zanga-zanga, ko kuma a fito a nuna gwamnati abin nan ya isa, ba su da babban maki sai shi. Amma yanzu da wani taro ake yi, ko kuma wata gwamna ne, ko kuma wani flag over ne, ko kuma wani gidi aka yi, yanzu aka ji ana gwamna yana ƙoƙari. Amma bai ma ƙoƙari wajen kare lafiyarka ba, bai ma ƙoƙari wajen tsaye da rayuwarka ba, bai ma ƙoƙari wajen yadda zai iya kafa ka ba. Ya yi ƙoƙari wajen gine-gine, sai ka ce ubansa ne ko uwarsa ce za ta zauna akan gine-ginen. Yanzu gashi nan, idan ka tsaya ka ɗauko a cikin shekara ɗaya mutum nawa aka yi a Maiduguri, nawa aka kashe, nawa aka sata, har yanzu akwai mutane na Gwazan nan, har yanzu ba a gama ba. Amma yanzu gashi an zo haɗa da ɗalibai. Yanzu daga an fito an yi ba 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 ɗinnan iyaku kaɗai, to ba za a sake yi ba, an riga an wuce. Amma yanzu da wani taro ne ana nan ana yi, sai Zulum, sai abin da Zulum ya kawo, sai wani bai da lafiya an ba da kaza, wani yana da kaza, shikenan aikin kenan.